Kawai ba wasu maganganu zan yi na malamai akan matsalar ba, kawai ishara zan yi akan wata shubha da ake yadawa. Kuma duk sadda wata shubha ta zo, to za mu ɗan ɗauke ta mu yada ma mutane su gano wannan shubha ba ta kai labari ba. Ana yada shubha a kanmu cewa mi? Cewa muna wa shugabanni tawaye. Yanzu wannan shubha ita take yawo saboda an kure su akan hujja, ma'ana an kai su ga bango, ba su iya motsawa, sai su ce ba mu yadda da shugabanni ba, muna yi musu tawaye, mun yi khuruji, don haka mun saba ma sunnar Manzon Allah. Wa ake faɗa ma haka? Duk wani malami da awwajen Sakkwato idan yayi magana ta me ke faruwa, sai a ce ai waɗannan khawarijawa ne, suna saba ma shugabanni, ba su yadda da sarkin musulmi ba, ba su yadda da kaza ba, ba su yadda da. Don Allah, duk mai faɗin haka makaryaci ne ko ba makaryaci ba? Akwai wani cikin mu wanda ya ce bai yadda da sarkin musulmi ba? Mu a wurin mu wallahi wajibi na mutum ya yadda cewa sarkin musulmi sarkin musulmi na. Wajibi na yadda duk wanda Allah ya ba wani mukami mai mukamin na, amma in ya saba ma Allah wajibi na kuma a yi mai tawaye ga wannan sabon Allah. Duk hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa in kun ga abin ki ga shugaba ku yi hankuri, ba yana magana akan addini babin da yake magana akan saurare da da'a ga shugaba ga abin da ba sabon Allah ba. Kenan mi Imam Buhari ke son ya nuna? Wajibi na a saurari shugaba, a yi mai da'a, amma ga abin da ba sabon Allah ba. Ibnu Hajarin al-Asqalani kalkashin jumlar da Imam Buhari ya kulla, don Imam Buhari kawai cewa yi babin da yake magana akan saurare a yi da'a ga shugaba matsawar bata zama sabon Allah ba. Imam Buhari ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar. Shekaran jiya na karanta muku hadisin. Cikin hadisin manzon Allah ya nuna ana bin shugaba akan sabon Allah? Ya nuna ba a bi. Abdullahi dan Umar yake cewa alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'asiya, fa iza umira bi ma'asiya fala sam'a wala da'a. Karkashin wannan babe da Imam Buhari ya kawo, sai kawo wannan hadisi na dan Umar. Ashe mi Imam Buhari ka sun ya nuna? Shugaba ya ce ayi abu kaza amma sabon Allah na, za a yi mai tawaye. Manzo Allah ce kan ma ka saurare, magana ce magana banza ta, shine fala sam'a wala da'a, kakkai da'a. In wani malami ya zo ce ko sabon Allah na ayi da'a, wa yake cin gyara ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imamu Muslim a Sahihu Muslim shi ma sai ya zo ya ce babu sam'i wa da'a, babin da yake magana akan yin biyayya da yin da'a ga shugabanni, shi ma yake cewa ga abin da ba sabon Allah ba. Ma'ana babin da yake magana yin da'a ga shugabanni ga abin da ba sabon Allah ba. Imamun Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisi a cikin sharhin da ya wa Sahihu Muslim, malamai sun yi ijma'i akan mi? Akan haramcin yi musu da'a ga sabon Allah. Duk malamai sun yi ijma'i. Cikin malaman da ya hikaito har magana Alqadi Iyad Almaliki cewa ya hikaito ijma'i cewa ba wani malami da ya saba in shugaba ya saba ma Allah ba za a yi mai da'a ba. Don Allah, babu abin kunya a samu malami Najeriya ya miƙe ya ce eh, duk da abin ya saba ma shari'a, amma dai haɗin kan musulunci ya yi abin da kuke son ku tabbatar. Don Allah, ba a ji kunya ba? Ashe wannan ya nuna duk wanda ya ce ba mu yarda da shugabanci ba, wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba? Ƙarya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta faɗin irin waɗannan maganganu. Ku ɗauki misali, akwai shubha ta biyu da ake yaɗawa, sai a ce sannan kuma kuna yin addu'a ga shugaba, duk wanda ka ga yana wa shugaba mugunyar addu'a dan bid'a na. Shi ko duk wanda ya faɗi wannan magana ƙarya ta yi a cikin addini. Kuna fahimta? Mita ta yayi ƙarya ta yi a cikin addini. Mi a hujjar da zai baka? Sai ya ce mallam wane ya ce duk wanda ka ga alama ta dan bid'a ya wa shugaba mugunyar addu'a. Sai mu ce baka da bambanci da dan ɗariƙa. Don Allah, mi a faɗan mu da yan ɗariƙa? Shine da sun yi magana ba su cewa manzon Allah ya ce, sai su ce mallam wane ya ce. Mu abin da mun ka ce, yi ma shugaba mugunyar addu'a in ya zalunce ka, wannan kan hadisai daga manzon Allah sun inganta. Abinda an ka bi ni bashi, kawo hadisan da sun ka nuna in mutum ya zalunce ka kana iya mai addu'a, sannan ka kawo maganganun magabata akan wannan. Duk wanda ya ce ba a yi, kai ya ce muku mallam wane, don mu babu mallam wane wanda an ka aiko muna. Wa an ka aiko muna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud hadisi ne ingantacce, Imam Buhari da Imam Muslim sun fitar da hadisin. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda al'amari zai kasance, satakunu ba'di asaratun, za a samu handama da babakere, shine asara. Malamai suka ce abin da ake nuhi da asara shine abin da ina da haƙƙi, kana da haƙƙi, a samu wani ya mamaye, kamar allocation na jiha, kamar allocation na local government. A samu an kawo allocation na jiha, gwamna ya mamaye, ya ci amanan mu, ya kwashi kuɗin mu. Wannan shi ake kira asara. To manzon Allah cikin abin da yake faɗa wanda ke nuna annabin Allah na, yace innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha.
Da wasu al'amura waɗanda kuna inkarin su, kun san abu kaza ba daidai ba ne. To sahabban manzon Allah, saboda su masu basira na, masu hankali, masu fasaha, sai sun ka tambayi manzon Allah, sun ka ce: "Ya Rasulallah, kaifa ta'muru man adraka minna zalik?" Ya manzon Allah, me kake umarnin wanda ya riski wannan zamanin? Tunda ka ce kai dai ba lokacin ka na ba, wani zamani na zai tahowa baya, to me kake ba da umarni wanda ya riski wannan lokacin? Me kake ba da umarni? Sai manzo Allah ya ce: "Tu'adduna al-haqqa allazi alaikum wa tas'aluna Allah allazi lakum." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tu'adduna al-haqqa allazi alaikum", ku bayar da haƙƙin da yake akan ku. Menene haƙƙin da yake akan ku? A ce an kawo allocation na jiha, gwamna ya kwashe, ya yi handama da babakere, har yanzu shi a gwamna. Manzon Allah na cewa kakkace ba ku yarda shi a gwamna ba, wallahi sai ya jiɗa, kak ku hito, kak ku yi zanga zanga. Shine tu'adduna al-haqqa allazi alaikum. Kun gane misalin? Misalin yadda zai hito hili. Misali, 'yan kasuwa an ba su tallahi a jihar Sokoto, ba wata an kai a ba su cikin gwamnatin jihar Sokoto ba, suna da haƙƙi ga gwamnatin jihar Sokoto ko ba su da? Ba ca sun kai a ɗiba cikin allocation na jihar Sokoto a ba su ba. Wasu bayin Allah sun ka taho da wasu jihohi sun haka gudunmuwa Sokoto, mai girma gwamna ya kwashe yasa cikin aljihunai. 'Yan kasuwa sun ka matsu, sun ka matsu, sun ka matsu, to sai wani ya zo ya ce haramun naka wa gwamna mugunyar addu'a, shugabana. Sai mu ce wallahi wagga magana da kai ƙarya ta haka, don shi manzon Allah ya ce: "Tu'adduna al-haqq allazi alaikum", ku ba da haƙƙin da yake kanku. Menene haƙƙin? Shine kakku yi khuruji, kakku yi tawaye. Misali, a ce an ɗebi kuɗin ma'aikatan jihar Sokoto an ba wani basarake, to har yanzu shi as sarki, kakku yi tawaye, kakku ce ba ku yarda ba. Sai manzo Allah ya ce: "Wa tas'aluna Allah allazi lakum", amma ku roki Allah naku. Nassin hadisin manzon Allah: "Wa tas'aluna Allah allazi lakum", ku roki Allah naku. Mi manzon Allah ka nuhi? Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, ga dukiyanmu na an kawo an ba wani ya raba muna ya riƙe. Ya Allah, ba mu da ƙarhi, ba mu da dubara, manzonka ya hana mu yi zanga-zanga, ya hana mu yi kuruji. Ya Allah, muna roƙonka ka kare muna shi, ka amsa muna haƙi. Wannan ya halatta a sunnar Manzon Allah, shine wa tas'aluna Allah allazi lakum. Misali da za ku lura da shi wannan, yanzu wannan hadisin ya hito ƙarar ko bai hito ba? Na ba ku misali da Sakkwato ko ku bari mu daga da Sakkwato, ko wani ya ce a'a, ai wanga abin da kai ka tsaya Sakkwato. Misali, mutanen Kaduna, jama'a, dan tsuntsu ya kore ma'aikata ko bai kore su ba? Sai ka ce manzon Allah ya ce ma'aikaci ya shekara 10 yana aiki, babu fansho, babu garatuti, rana guda wani azzalumi ya ce ya kore shi bisa ga zalunci, wai sai ka ce manzon Allah ya hana awa shugaba mugunyar addu'a. Don Allah, ka gane sunnar Manzon Allah? Don haka hadisin yana cewa a'a, wato tu'adduna al-haqqa allazi alaikum, ku ba da haƙƙin da aka gare ku. Ya ku ma'aikatan jihar Kaduna da an haƙora, manzo Allah ya ce ku ba da haƙƙin da an ka baku, har yanzu shi a gwamna. Kar ku yi zanga zanga, kar ku yi khuruji, kar ku ce ba shi a gwamna ba, amma manzon Allah ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku, ku yi sujuda ma'aikatan jihar Kaduna, ku ce ya Allah, ga dan tsuntsu ya samu bakin ciki, ya Allah ka sa shi bakin ciki. Ba ku saba ma Allah ba, ba ku saba ma manzon Allah ba. In mun ka bar Kaduna sai ku koma Bauchi. Ga wani can Allah ya ara mai mulki, ya samu wani malamin addini ahlus sunna wal jama'a, shine Malam Idris Bauchi. Babu laihin Malam Idris in ba tsaye akan sunnar manzon Allah ba. An ka samu wasu miyagun yan siyasa, su ko suna son dole sai sun ga baya gare. To sai ka ce da ɗaliban Malam Idris Bauchi da sauran ahlus sunna Najeriya haramun na awa shugaba mugunyar addu'a duk da ya zalunci. Sai mu ce in ka isa, zo ka kawo hadisin da manzon Allah ya faɗi wannan. Mu ga hadisi, manzon Allah ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Wani na iya cewa to ai hadisin kila a samu wasu malamai da sun yi mai wata fassara, to bari mu ɗauko ma abin da shi bai ɗaukar ayyi ihtimal. Shine mi? Allah maɗaukaki, ku koma Suratul Nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Ita ayar Alqur'ani ga wa muke sanin fassararta? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da a duniya akwai wanda ya ilimin sahabban manzon Allah. To ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku samu Aljami'u li Ahkamil Qur'an na babban bijinin malamin sunna, shine wa Abu Muhammad bin Abdullah bin Abubakar Al-Qurtubi, wanda ya mutu hijirar Annabi na da shekara 671. Karkashin tafsirin wannan aya ya kawo fassarar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya gane karatu ko bai gane karatu ba? Abdullahi dan Abbas ya ce yubahu liman zulima an yad'u ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu.
Abdullahi dan Abbas ya ce yubahu liman zulima, ya halatta, an halatta ma duk wanda an ka zalunta, an yada uwa liman zalamahu, yayi addu'a, mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi, wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri ya fi alkhairi gare shi, amma shari'ar musulunci ta halatta mai. Ce Abdullahi dan Abbas bai gane ba, ko ce dan bid'a namu ba kamar cin kashi. Wannan yana cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na bijinin malamin sunna Imam al-Qurtubi, juz'i na 6, shahin farko. In kuna so in karo muku, ga sunan birdit. Duk wani tafsiri da zaka diba ka duba, zaka ga wannan magana ta Abdullahi dan Abbasin. Ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku samu Zadul Masir fi Ilmi Tafsir na babban malami Abdurrahman bin Ali bin al-Jauzi. Wannan ya mutu tun shekara ta 597 bayan hijira. A cikin wannan tafsiri nashi Zadul Masir fi Ilmi Tafsir, shi ma ya maimaita wannan magana ta Abdullahi dan Abbasin ƙarƙashin wannan faɗi na Allah ta la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulima. Yace Abdullahi dan Abbasin ya ce yubahu liman zulima an yaɗu ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul la. In ji wa? In ji Abdurrahman bin Ali bin al-Jawzi a cikin wani littafi Zadul Masir fi Ilmi Tafsir ya kawo wannan, shi kuma mujalladin farko, shahi na 471. Ya kamata kowa ya leƙa, ka ai ma ciwa ciwa wace mun ji mallam wani ya ce alama ta tafi da sai mu ce mabaraci na kuɗi ya ka amsa gare su don shi ya faɗi hadisi, ya faɗi inda manzo Allah ya faɗi haka. Kai, ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku ɗauki tafsirul Qur'an Azim na bijinin malamin summa Abil Fida Isma'il ibn Kasir. Mun yadda da Ibnu Kasir ko ba mu yadda ba? Shi ma da ya zo fassarar wannan aya a cikin wannan tafsirin nashi, ya kawo wannan fassara ta Abdullahi dan Abbasin, ya ce haka Abdullahi dan Abbasin ya fassara. Wani malami? Ibnu Kasirin. Yana cikin magabata ko baya cikin magabata? Ibnu Kasirin tun shekara ta 774 ya bar duniya. Kai, bayan Ibnu Kasirin, Ibnu Jarir Dabari shi ma abin da ya kawo kenan ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Don haka ko ka zo kayi mugu mugu, kayi jan idanu, sai a ce a kara maka Allahu bara na kai. Duk wanda ya zalunci mutane, shari'a ta yadda su yi mai addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khuruji ya hana, shi ya hana, amma bai hana a yi mugunyar addu'a ba. Muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, ya Allah, duk wani azzalumin shugaba Allah ka kare mu da shi. Duk wanda ya ci amanar talakawa, in mukami gare Allah ka amshi mukamin, in sarauta gare Allah ka kece alkabba kamar sai bara. Ya Allah, ga bayinka nan an zalunta cikin Kaduna, wani azzalumi ba su da yadda za su yi. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka ka kare shi. Ya Allah, ga wani azzalumi nan Sakkwato ya ci amanar yan kasuwa, ba su da yadda za su yi. Ya Allah, kai ne Qahhar, kai kan rinjayi kowa. Ya Allah, kai muna magani ne. Ya Allah, ga wani azzalumi can Bauchi ya ci amanan malamin addini, ya ci mutuncin malamin addini. Ya Allah, kai muna magani ne. Ko akwai mai wata magana? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.